أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
الفصل الأول: مقدمات وأصول. Littafin Ilahiyat yana daga cikin littattafan aƙida mafi kyawu a wannan zamanin. Shi sa da wahala ga hauzozi ba a yin shi. Wa Hassan al-Amili, Sheikh Hassan al-Amili, Muhammad Hassan al-Amili shine ya haɗa shi. Ɗalibin Sheikh Jafar Subhani. Dukkan suna rayu. Sheikh Jafar Subhani daga cikin manyan-manyan muraji'ai al-ahya haliyan. Mahadarorinsa ne shi ɗalibin nasu sai ya ɗauka ne, sai ya tattara su suka zama littafi, ake ce mishi Ilahiyat. Ala hudal menene? Ala hudal kitabu was sunna wal aql, shi ne cikakken sunan shi. To shi kuma wannan kulasa ne, ba shi ne cikakken takarir ɗin da shi ɗaliban nasu Hassan al-Amili yayi, ba dukkansa ba ne ba. Shi wannan malamin shi kuma shine shi yayi talkisinsa, Aliyu Rabbani. Shi kuma sai ɗauki littafin mai Ilahiyar ɗin sai ya talkisi, ya yi kulasan shi. Amma shi Hassan al-Amili duka mahadarorin ya ɗauka mai da su mai littafi. An gane. Fasalin farko zai magana akan muqaddimat wa usul. Akwai wasu muqaddimat da ya kamata ɗalibi ya fara sani da kuma usul. Muqaddimat jam'i ne na me? Muqaddima. Usul jam'i ne na asl. Yace inna hunaka muqaddimat wa usulan yanbaghi lit-talib al-wuquf alaiha qabla an yabtadi'a bil bahs an barahin wujudillahi ta'ala wa tauhiduhu wa sifatuhu. Yace akwai waɗansu muqaddimomi da waɗansu usul wanda yanbaghi lit-talib, ya kamata a ce ɗalibi al-wuquf alaiha, ya tsaya a kansu, wato ya tsaya yayi lura da su, yayi bincike a kansu. Yaushe? Qabla an yabtadi bil bahs, kafin ya fara yin bincike an barahin, akan dalilai. Waɗannan dalilai? Wujudillah, dalilan samuwar Ubangiji madaukakin sarki da kaɗaita shi, tauhiduhu wa sifatuhu, da kuma siffofinsa. Wato kaman Sama'atu Shek yana so ya ce ɗalibin da yake so ya bincike akan samuwar Allah, wujudillah, waɗanne dalilai ne suke tabbatar da cewa akwai Allah, sannan waɗanne dalilai ne suke tabbatar da cewa Allah shi shi kaɗai ne, da kuma siffofin Ubangiji ɗin. Kafin ka fara wannan akwai buƙatar ka lura da waɗannan muƙaddimat ɗin da yanzu malam zai kawo su. Wahiya, waɗannan muƙaddimai ɗin da usul ɗin na farko su ne me? Yace daurud dinil ilahi fi hayatil insan. Daurud din, rawar da addini al'ilahi, amma addini na Ubangiji, da ya taka a cikin me? Rayuwar ɗan adam. A rayuwar mutum wani irin rawa addini ya taka? Shin addini yana da wata rawa ko gudunmawa da ya taka a rayuwar ɗan adam ko ba shi da ita? Ya ce addinu sauratun fikriya, shi addini saura ce amma fikiriya, wato sauyi ne, canji ne amma na tunani. Wato addini ya zo ya yi saurawa tunanin ɗan adam, ya canza tunanin ɗan adam, wanda wannan saura fikiriya ɗin ta ƙodul insan ilal kamal, ita ce za ta ja ɗan adam zuwa ga samun kamala wa taraqqi, da ɗaukaka, fi jami'il majalatil muhimma, a dukkanin majaloli, wurare mabambanta masu muhimmanci, allati laha silatun wasiqa bi hayatil insan, wanda suke da alaƙa, suke da joni da rayuwar ɗan adam. Wato wannan saurar da aka mishi ta tunani ita ce za ta kama hannun ɗan adam ta kai shi har ya samu kamala, ya samu ɗaukaka, ya kai matsayin da ake so A dukkanin wurare mabambanta. Waɗannan wuraren kuma suna da alaƙa da me? Da rayuwar shi. Ahammuha, mafi mahimmanci daga cikinsu waɗannan wurare ɗin, zai kawo mai majalat ɗin da suke da alaƙa da rayuwar, masu mahimmanci da suke da alaƙa da rayuwar ɗan adam, wanda kuma addini ya taka rawa a kansu.
Na'am.
Alif na farko ya ce takwimul afkar wal aqaid, ƙarfafa tunani. Al afkar jam'i na mai tafkir, ƙarfafa tunani, wal aqaid da aƙidoji, abin da zuciya ta ƙudurce, wa tahzibuha anil awham wal khurafat, da kuma tsaftace su, tsaftace afkar ɗin da tsaftace wa'annan aƙidojin daga dukkanin auham, wahamomi, wal khurafat da ƙirƙire-ƙirƙire. Ya zamanto tunanin ɗan adam ta tsaftata daga dukkanin wani abu wanda ke wahami ne ko ƙage ne, ƙirƙirarre ne.
Na'am.
Ta kuma tsaftace aƙidarsa, abubuwan da zai yi itikadi da su, zuciyar shi za ta ƙudirce a matsayin me?
اللهم صل.
A matsayin aƙida, dukkaninsu za su mutu sun tsaftata daga me? Daga dukkanin wahami da kuma kurafat, abubuwan da suke ƙirƙirarru.
Na'am.
Shine amfanin me? Shine amfanin wannan majal ɗin. Wannan majal ne da yake da alaƙa da me? Da rayuwar ɗan adam.
Na'am.
Majali na biyu shine me? Tanmiyatul usul al akhlaqiyya, haɓakar da usul na ɗabi'u. Ɗan adam yana da wasu akhlaq da ake son ya same su. To nan ɗabi'un ya za su haɓaka, ya za su ci gaba, ya za su bunƙasa? Wa'annan usul ɗin na ɗabi'u waɗanda su ne turaku da ɗabi'un ɗan adam suke ginuwa a kansu, ya za a haɓaka su? Addini yana da me? A wannan majalin ɗan adam yana so ya samu kamala a ɗabi'unsa. Majal na uku shine mai tahsinul alaqatil ijtima'iyya, kyautata alaƙoƙi na zamantakewa. Zamantakewar ɗan adam da mutane, zamantakewar shi da dabbobi, zamantakewar shi da duk waɗanda suke mai abubuwan da suke kewaye da shi. To irin su ne majalat guda uku muhimmai. Sannan kuma addini yana mai ya zo ya saura a kansu ta yadda ya canza na ɗan adam domin ɗan adam ya samu kamala da ɗaukaka a waɗannan majaloli ɗin, a waɗannan wurare ɗin. Sai ce amma fil majalil awwal, a majal na farko, wuri na farko, wane ne kenan? Tafkirin afkar wal aqaid, ƙarfafan tunani da aƙida da kuma tsaftace su daga auham da kuma khurafat. Sai ce fa inna dina yufassiru al-waqi waqi'ul kawn, addini yana fassara haƙiƙanin yadda kauni duniya take, ya duniyar nan take. To addini zai fassara maka waƙi'inta, haƙiƙaninta. Ta ya zai fassara maka? Bi annahu, cewa ita kaun, ai bi annal kaunu ibda'un, wani abu ne wanda yake ƙirƙirarre, wato samar da shi aka yi, haifar da shi, ibda'i ne, wani abu wanda mutum shine ya ƙago shi, da babu shi, shine ibda. Ibda'un mawjudun, sannan kuma samamme, alin kuma maɗaukaki, ƙama bi khalqil madatin, ya samu ne ta hanyar me? Halittar madda, abin da ake cewa madda. Me almadatu?
المادة يعني وجود الخارجي, wani abu samamme da yake maddi wanda za a iya gani ko a taɓa.
Madda shi La, ba maddi ba. Madda shine asalin duk wani abu wanda yake shine farkon yayi tarkibi ya haifar da wani abu, shi suke cewa me? Madatu shay. Wato asalin abin da shine ya haɗu yayi tarkibi sai suka haifar da wani abu, shi ake cewa me? Madda. Wannan kauni ɗin samammiya, alim maɗaukakiya, ta samu ne ta hanyar halittar wata madda, wannan farkon madda ɗin da Allah ya fara halitta, wa taswiraha, da suranta wannan madda ɗin, wa tahdiduha, da haddace da iyakance ta, bi qawaninin wa hudud, da dokoki da haddi Cewa ga doka kaza, ga ka'ida kaza, ga haddi kaza, ga haddinta kaza, wa'annan hudud da ƙawani din da Ubangiji ya sanya wa wannan kauni din bayan ya haifar da madda ya suranta ta. Kama annahu yufassir, to addini yana fassara wannan, kama annahu yufassiru al-hayatil insaniya, kama yadda addini yake fassara wa ɗan adam ya kauni take, haƙiƙanin kauni da madar da aka samar da ita, da suranta ta ɗin da aka yi, surar da aka yi mata, da dokoki da hudud ɗin da aka sa mata. Haka nan kuma addini yufassiru al-hayatil insaniya, yana fassara rayuwar ɗan adam, ya rayuwar ɗan adam take, bi annaha lam tazhar ala safhatil kauni abasan, cewa ita bi annaha hayatul insaniya lam tazhar ala safhatil kaun, ba ta samu ba a wannan doran samuwar, doran duniya din, safhatul kauni, wannan doran duniya din, rayuwar ɗan adam ba ta samu ba abasan dan wasa. Ba a samar da rayuwar ɗan adam a doran ƙasa saboda kurin ya zamanto ya yi wasa ba, abasan, ba don wargi Allah ya samar da ita ba. Walam yakhluq al-insan sudda, kuma ba a halicci ɗan adam haka karazuba ba. Allah bai halitta ya aje ɗan adam saddan haka kurin karazuba, wato ka yi abu kurin ka ajiye, ba wani hadafi, ba wani tsari, ba wani nizami, babu gaya. Shin halittar ɗan adam tana da gaya ko ba ta da gaya? Tana da gaya, tana da manufa, akwai hadafin da Allah ta'ala ya sa ya halicci mi, ya halicci ɗan adam, ba saddan ba kurin. Dan haka Allah bai bar ɗan adam suddan ba. Bal litakawwunihi fi hazal kaukab, Sama'atu Shek ya ce samuwar shi a wannan kaukab ɗin, az duniyar, wannan doron duniya ɗin, kan manta kaunu a ammu minal kaukab ko alam, a cikinta akwai duniyoyi daban-daban. Daga cikin duniyoyinta shine wannan duniyar tamu az, nine planet da muke da su a duniya, duniyoyi ne daban-daban, kaukabai ne daban-daban. Daga cikin kawakib ɗin da suke cikin wannan duniya shine me, akwai wannan duniyar tamu da muke ciki wanda ake cewa Earth da Turanci. In aka ce duniya ba ana nufin dukkan kauni ba, la, kauni ta girmi wannan duniyar.
Wannan tamu kenan ita.
Eh, wannan ɗaya ce daga cikin duniyar mu, ɗaya ce daga cikin duniyoyin da Allah ya halitta a kauni. Ba ita kaɗai ba ce ba, bal ita ce ma mafi kankanta. Akwai duniyoyi da yawa da sun girme ta, kuma a kowace duniya akwai irin nata tsarin, akwai irin nata halittun. Da haka nan wanda suke zuwa duniya wata suke ganin ajaibai daban-daban. So ta ka fita daga wannan duniya ka shiga cikin wata duniya din. To shi kuma ɗan adam ai shi a wannan kaukab ɗin namu yake, a wannan duniyar tamu yake. Yace li takawwunihi, ay takawwunil insan fi hazal kawkab, a wannan duniyar tamu, gayatan, akwai gaya, akwai manufa, akwai hadafi, uliya, kuma manufar madaukakiya, yasuli ilaiha, ɗan adam zai isa zuwa ga wannan gaya ɗin, fi zilli ta'alimil anbiya, ƙarƙashin koyarwa annabawa, wal hudatul mab'uthin, da masu shiryawar da Allah ya tayar, min janibillahi ta'ala, wayanda suke tayarwar tasu daga ɓangaren Ubangiji, wato Allah ne ya tayar da su. Wannan shiryar, wannan gaya ɗin, ta ya ɗan adam zai gane wani hadafi, wani dalili Allah ta'ala ya halicce shi saboda shi? Ta ya zai gano wannan? Zai gano wannan ne kaɗai ta hanyar koyarwa annabawa ko kuma waɗanda Allah ya tayar da su, kama a immatu Ahlul Bait alaihi musallam mabu'usin min qibalillah. Su ne su nuna maka cewa ga me, ga dalilin da Allah ya halicce ka. An gane?
Na'am.
Da babu annabawa kuma Allah bai tada wasu ba, to ta za gane kai misa kurin ka ganka a duniya? Misa shi za ga waɗanda ba su da irtibadi da annabawan ko waɗanda ba su da irtibadi da wanda Allah ya tayar suna rayuwar me, rayuwar irin ta dabbobi.
Tabbas.
Musamman mai zuwan su kurin sun ɗauka sun zo duniya ne su ci abinci, su sha ruwa, su yi jima'i, su yi bacci, su ci wasa, shikenan. Saboda me? Ba su da irtibadi da wayanda suke da annabawa ko
Wasu tunanin akwai wata rayuwa bayan wannan.
Wake da sauransu. Babu wannan. Wa fi maqabil hadha tafsir, to wannan shine tafsirin Me da malam yi sai shi to a muƙabalin shi ba akwai wani tafsirin da aka yi wa rayuwar ɗan adam saɓanin wannan da muka yi. Ya ce wa fi muƙabila hadha tafsirin dini, a muƙabalin wannan tafsirin, wannan fassarar da addini ya zo da ita, liwaƙi'il kaun, akan waƙi'in kauni, wal hayatul insaniya, da rayuwar ɗan adam, tafsirul madi, akwai kuma tafsirin Madawa. Kenan a wurin menene ma'ana ta wannan kauni ɗin, menene ma'anar rayuwar ɗan adam, muna da tafsirai guda nawa? Guda biyu. Akwai tafsirin dini, akwai tafsirul madi. Tafsirin dini shine tafsirin da addini ya zo da shi, ga yanda addini yake fassara mai shi ake nufi kaun, sannan ga fassarar da addini ya yi wa rayuwar ɗan adam. Amma madiyun su ne waɗanda ba su yarda da abin da yake gaibu ba, su sai zahiri.
Kamar yan nature ne kenan.
Na?
Kamar yan nature ne
Kamar yan nature.
Waɗanda kawai abu kawai.
Eh, kurin su duk abin da dai ba a zahiri yake ba, kurin musu ma
Abin da ya wuce irin five sense organs ɗin nan.
Eh.
In dai ba a gani, ba a ji, ba a taɓa.
In dai ya fita daga cikin waɗannan abubuwan, to kurin ba su yarda shi ba. Duk abin da za a ci mishi gaibu ya fita daga ba su imani, su ake cewa madiyun. To akwai tafsirin madi wa'inda madiyun suka yi, suka fassara menene kawai, menene hayatu dan adam, wanda wannan tafsirin nasu me yake cewa? Alqa'il, wannan tafsirin madi din yana cewa bi annal maddatal ula, cewa madda farko, halittar farko da Allah ya yi, qadimatun bizzat, ita ma qadimiya ce a zatinta, ba ta da farko. Wahiyar lati, kuma wannan madda ɗin ta farko wacce take ƙadima a zatinta, ƙamat, ita ce da kanta ta tashi, fa'a'adat li nafsiha nazaman, sai ta bawa kanta da kanta nizami, ta tsara kanta da kanta yadda za ta tsaru, yadda za ta ke so ta rayu. Wa annahu la gayata laha, ko ba ta da wata manufa ita, wala lil insan, ba ta da wata gaya ta shi ɗan adam ɗin, alqatinu fiha, wanda yake zaune a cikinta, as-sakin, wanda yake zaune a cikin duniya ɗin. Wara a hazihil hayatul madiya, kuma bayan waɗannan rayuwar ta madda. Suka ce banda wannan rayuwar, kurin ka zo kai bacci, ka tashi, ka ci abinci, ka yi aure, in an ɓata ma ka yi yaƙi, ka yi ƙwaci abin da za ka ƙwata, wannan abubuwan da ya madiya, duk wani abubuwan da ke koma bayan wannan, suka ce to ba wata rayuwa bayan wannan ta zahiri da ake gani. Wa hadha tafsir, samahatu Sheikh Dama Izuhu ya ce wannan fassarar ta madiyin yaqudul insan ila al-jahl wal khurafat, za ta ja ɗan adam ne zuwa ga jahilci da kuma khurafat, abin da yake ba shi da tushe, ba shi da asali, khuraf abu ne kakagge. Is kaifa yumkin, me dalilin ka? Samatu Sheikh ya ce saboda ku kalla, kaifa yumkin, ta ya za a ce lil madda, ita wannan madda din wacce ita ce farkon halitta, an tamna nafsaha na zaman, ta bawa kanta da kanta tsari. Ta yaya? Wa hal yumkin an nattahida al illata wal ma'lum? Shin ashe zai iya yiwa mu haɗa illa da ma'alul su zama abu guda ɗaya?
La.
Zai yiwu? Shine illa kuma shine ma'alul?
La yumkin.
Ya saba ka'ida aqliya. Wal fa'il wal maf'ul, abu guda ɗaya shine fa'il kuma shine maf'ul.
La.
Wal ja'il wal maj'ul, abu guda ɗaya ce shine ja'il kuma shine maj'ul, shi yasa kuma akan shi aka sa, ya sa wa kanshi da kanshi.
La.
Za a yi ittihadin wa'in abubuwan, za su iya haɗuwa su zama guda ɗaya? Ba za su, la ittihada. Bayan da za a ce illa da ma'alul sun haɗu sun zama abu guda ɗaya, dole illa daban, ma'alul daban, fa'il daban, maf'ul daban.
Ƙwarai.
So idan ka ce wannan madda ɗin ta farko ita ce ta samarwa da kanta tsari, to kamar wannan abin kake faɗa kenan, ita ce illa, ita ce kuma me ma'alul ɗin.
La yumkin.
Wa min huna, to daga nan ya tabayyana, zai bayyana mana anna takamulul fikri, Kammala da cikar tunani inama ya tahaqqaqu fi dhillid, kawai yana tabbatuwa ne ƙarƙashin addini.
Mm.
Tunani salimi, lafiyayye, cikakke, kammalalle ba za ka same shi ba sai ƙarƙashin addini. Da haka duk wanda ba ƙarƙashin addini yake ba, sai duk yadda ya kai ga ake gani yana da sakafa da wayewa, in yi wani abu sai gan shi ya zama mahaukaci.
Mm.
Kaga mutum zai kera jirgin sama, zai kera rocket a tafi ina ne duniya, zai yi missiles, abubuwa ga sanan na zamani yanzu wanda da shekaru aka faɗa mutane su karaita ɗan adam, amma a lokaci guda kuma sai zaka ji ya buɗe maka baki ya ce babu Allah.
Mm.
Kwakwalwar ta balaga za ta iya wannan ƙirƙiren-ƙirƙiren, amma abu basidi wanda inda ƙarƙashin addini ne ɗan firamare zai gane, sai ga shi yana ikara sai yana kore shi, ya kasa ganewa saboda kwakwalwar shi, tunanin shi ba addini ne ya saita shi ba.
Mm.
So haka cikar tunani baya ta haƙoƙi sai ƙarƙashin me? Fi zillin, sai ƙarƙashin addini. Me yasa? Li'annahu, domin shi addini, yakshifu afaqan, yana buɗe wata hanya ce, wata farfajiya, afaq wasi'atun, yalwatacciya, amama aqluhu, a gaban tunanin ɗan adam ɗin, wata fakkurihi, da kuma mai tunanin shi.
Mm.
Addini shi zai buɗe tunaninka da hankalinka ka riski abubuwa da yawa. Hanya ce mai faɗi, yalwatacciya, mai girman gaske da take buɗuwa a gaban tunani da hankali. Amma wa yake buɗe wannan hanyar ɗin? Addini.
Addini.
Addini ne ke haifar da wannan.
Mm.
Wa amma fi majalis thani, sai majali na biyu shine mai tanmiyatul usul al-akhlaqiyya. Yace fa innal aqaid ad-diniyya, lalle aqidai, aqidoji na addini, tu'addu rasidan lil usul al-akhlaqiyya, su ne rasid na ginshiƙan ɗabi'u akhlaqiyya. Su suke rura wannan me ake cewa ginshiƙan akhlaq ɗin ɗabi'u ɗin. In babu su, kamar su ne fetur ɗin abin, rasid, nafsin rasid.
Mm.
Yanzu in za ka za ta yi babu rasid,
La.
nafsu rasid, sai da rasid za ka iya yin waya. Mota sai da fetur me za ta yi tafiya.
Za ta tafiya.
Wannan fetur ɗin shine rasid ɗin tafiyanta.
Mm.
An gane?
Na'am.
Kamar muna iya cewa makamashi.
Eh, makamashi shine makamashin wannan tushen akhlaq ɗin. Wato da su ne ɗabi'un za su haɓaɓɓaka, za su nuna, su girmama.
Mm.
Is at-taqayyud bil qiyam, ƙayyaduwa da ƙiyam. Aka ce ƙiyam su ne ɗabi'u kyawawa, siffofi masu kyau, su ake cewa ƙiyam, kyawawan ɗabi'u. Alƙiyam akhassu min al-akhlaq, saboda mai a akhlaq akwai masu kyau, akwai marasa kyau.
Marasa kyau. Mm.
Amma aka ce ƙiyam, to iya zaɓaɓɓun, iya masu kyau su ake cewa mai ƙiyam, ƙiyamuddini.
Ƙiyam.
Shi yasa malam ya ce is at-taqayyud bil qiyam, ƙayyaduwa, mutum ya taƙaita da iya kyawawan ɗabi'u, siffofi, wa ra'ayatuha, da kula da su, kiyaye su, la yanfakku, ba sa rabuwa, an masa'ib, daga masifofi, wa alam, da ciwuwuka, matsi, yas'abu alal insan tahammula, wanda da yawa ɗan adam baya iya ɗaukan su, baya iya jure su, illa bi amilin ruhi, sai da wani amil mai taimako na ruhi, yusahiluha, wanda zai sauƙaƙa mishi, wa yazilu su'ubatu halau, ya kawo mishi da wannan nauyin da wahalhalun da suke ciki. Wannan amil ɗin na ruhi, makamashin na ruhi, mai taimakon na ruhi, shi zai taimaka mishi ya sauƙaƙa mishi ya kuma kawo mishi da duk wasu wahalhalu. Amma mutum a ce kullum zai yana so ya taƙaita kanshi a cikin kyawawan ɗabi'u kuma ya kiyaye su, akwai wahala ko babu?
Akwai wahala.
Mutum ya ce ba zai yi ƙarya ba, yaya? Sai wanda ya dage.
Mm.
Ba zai kalli haramun ba, za ga akwai mashakka, akwai su'uba.
Mm.
Wato barin munanan ɗabi'u, masifofi da yawa mutum zai cin karo da su ta ko'ina. To me yake taimakawa mutum Ya iya tabbatuwa ya ƙayyadu akan iya su ƙiyam ɗin, ya ce wani amil ne wanda yake a zuciya na ruhi. Wa haza ka tadhiya, ya ce wannan ƙayyaduwar kuma da iya ƙiyam taƙaituwa da su, ya ce kamar tadhiya ne, mutum ya fansar da ransa, sadaukarwa ce fi sabilil haqqi wal adl, a tafarkin gaskiya da adalci, wa ra'ayatul amana, da kiyaye amana, wa musa'adatul mustad'afin, da taimakawa raunana.
Lalle.
Fa hazihi ba'dul usul al akhlaqiyya allati la tunkar sihhatuha. Malam ya ce wannan suna daga cikin wasu ɓangare na usul na ɗabi'u akhlaq allati la tunkar sihhatuha, wanda ba wanda yake kokwanto ko yake inkari akan ingancin su.
Ƙwarai kuwa.
Hatta wanda ba musulmi ba ya yarda da me kiyaye amana, taimakawa rauna, duka abubuwa ne masu kyau. Ghaira anna tajsidaha fil mujtama, banda kasancewa kuma tajsiduha, tabbatuwar su, zaman wayannan ɗabi'u a cikin mutane, mujtama, yastatbi'u alaman wa su'ubat, yana haifar da me wahalhalu da kuma alam da yawa, matsi da takura suna biyo bayan me wa'annan abubuwan kafin su tajassudi. Wato kafin ka haifar da mujtami'a ta ƙayyadu da wa'annan ƙiyam ɗin akhlaq ɗin da muka ambata, akwai wahalhalu masu yawan gaske.
Istatbi'u.
Eh, yastatbi'u alaman wasu, suna jawo matsi da takura da wahalhalu. Domin shi za ga annaba suna shan wahala, domin sun zo ne su tabbatar da ƙiyam a cikin mujtami'a, su za su sha wahala, sannan mutanen ma zami za su sha wahala. Wal i'tiqadu billah, samati shi ce imani da Allah subhanahu mai tsarki, wa ma fil amali biha min al ajri, da kuma aiki a cikin aikin abinda za a aiki da shi na itiqadi din, min al ajar, na daga lada, wasawab, nafsu shi al ajr wasawab, khairu amil, ya ce shine mafi alkhairin amil, sinadari. Can ba mun ce sai da amil ruhi ba mutum zai iya tahammulin wannan. To kamar nan yana so ya ga wani amil ne yake a ruhi yake sawa, shine i'tiqadi billah, imaninka da Allah, wa ma fil amali biha, da kuma abin da yake cikin aiki da wannan imanin na ajar, na lada, shine khairul amil, shine amil mafi alkhairi litashwiqil insan, wanda yake shaukar da ɗan adam, yake kwadaitawa mutum ala ijra'iha, akan ya aikata wayannan kiyam nan, wa tahammulul masa'ibul ala, ya kuma iya jure ya tahammulin wayannan masifofin da wannan matsa matsa alam nan, cutarwa da zai iya samu. Idan mutum ya tuna irin ladan da Allah ya tara da mishi, ladan mai gaskiya, to wannan ladan da imanin da ya cewa Allah baya ƙarya ko baya saba alƙawari, shi ne zai taimaka mishi wajen me ya iya jure duk wahalar za ta biyo idan ya tsaye akan wannan kyakkyawan kiyama. An gane?
Wa.
Wa amma fi majalin thalis, sai majali na uku. Wanne kenan? Shine tahsinul alaqatil ijtima'iyya, kyautata alaƙoƙin zamantakewa.
Lalle.
Fa inna ad-dina, haƙiƙa addini, ya tabiru al-bashar kullahum makhluqin, yana kallon bashar ɗan adam, kulluhum, dukkaninsu, makhluqin, abin halitta ne, halittattu ne, limabda'in wahid, ga maƙagi guda ɗaya. Wato mabda'in dukkanin halittu abu guda ɗaya ne. Dukkanin halittu shine ya samar da su, daga nan shine mafarinsu. Falkul, dukkanin halitta, bin nisbati ilaihi, dangane da shi wannan mabda'i din na farko, hasbu zat wal jauhar, duba da zatinsu da jauharinsu, ya ce ka asnanil mashal, kama asnanil mashal. Menene bambancin zat da jauhar?
Jauhar.
Zat da jauhar nafsu shay, zatu shay ai jauharu.
Jauhar.
Shine malaman falsafa suke cewa al-mawjud la fil mawdu. Bambanci shi da arad. Al-jauhar wal arad. Jauhar shine zatu shay, haƙiƙanin abu, haƙiƙatu. To me bambancin jauhar da arad? Jauhar shine al-mawjud la fi mawdu. Al-arad shine al-mawjud fil mawdu. Shi jauhar baya buƙatar mahalli, zai bayyana. Mafi yawan ashiya kamar jikinmu jauhar ne, wannan abin jauhar ne, wannan dukan jauhar ne. Abin da baya buƙatar maudu. In aka ce mahal, kan ƙwalo ka tafi wai wuri irin nan. Bai buƙatar mahalli, wato baya jinginuwa da wani abu kafin ya bayyana. Saɓanin yanzu bari in ce aradi, in ka gane aradi zaka fi gane jauhar. Arad shine mai launi.
Kamar wannan fentin, kaga arat ne akan bangon, asalin bangon zat ne.
Arad.
Yanzu in na ce ja arad ne, saboda me?
Amma fentin
Mawjud fil mawdu, bayan da za a samu ja sai a jikin wani abu. Ko mumkin ka iya nuna ga wani abu, ga ka ce ga ja, amma ko ba a cikin wani abu yake ba. Mumkin alwan kullaha a arad. Kowane irin launi arad ne. Ba inda za a iya samu sai me, sai ya jingine da wani abu. Shi ake cewa arad. To kishiyarsa wanda shi kuma zai iya samuwa ba tare da ya jingine da wani abu ba, shine mai jauhar.
Shi yanzu kamar yanzu dai
Zatin abu ne kamar yadda aka ce.
Shine zamsu shi.
kafin a mai fenti bangon nan zat kenan. Amma yanzu aka yi fenti kaga yanzu arat, shi fentin ya zama arat kenan.
In aka ce bango shine wannan gundarin abu. Bango ai abu ne wanda yake murakkab. Ka haɗa yashi, ka haɗa siminti, aka kwaɓa da ruwa, aka yi wannan gini, shi ake cewa mai bango.
Bango.
Yanzu bango ana iya cewa yanzu wannan shine mai shine bango.
Bango.
An gane?
Jauhar.
Jauhar ne. Zatin bango ne gashi nan misali. Amma arad mace za mu ce wannan shine ja. Zai yiwu shi shi kaɗai?
Sai an yana buƙatar maudu.
Dole sai an jingina shi a sai in yana jikin wani abu, ko yana jikin littafi, ko yana jikin bangon, ko yana jikin kaya, ko yana jikin wani abu, sannan ne zai bayyana.
Haka.
La yazhar shi
Ok, shi ana samar da shi ne kafin a samar da maudu.
shiwa sai maudu'i ya samu sannan me
Shi al-maudu.
Sannan a samu arab.
arad ya zo. Yanzu wannan duba da kake mece ce kalar ja ya bayyana ne a kanta.
Ya bayyana.
Ai jan ba shine daddumar ba.
Ba shi
To
Na shi
ne zai
gundarin dadduma shine jauharinta, zatin dadduma din. Kalar da take kanta shine me?
arab.
Shine arad. An gane? So zatin mutum ɗan adam da jauharinsa, nafsuhu, haƙiƙansa, mutane gabaki ɗinsu zatinsu da jauharinsu ka asnanul mashad, kamar abin goge baki ne. Hadisi na Imam Sadiq, annasu kal asnanul mashadi. Menene cikin sa hadisin? Asnanul mashad, abin da ake goge haƙora da shi. In ka ɗauki brush, wayannan
abubuwan
abubuwan nan me sunansu da Hausa ne?
da kyau brush.
La brush ai baki ɗayan abin kenan.
Ga baki ɗaya shi ne wurin.
Abin da yake tsefe baki yake goge haƙora.
Kamar soso kenan. Sosan.
Wayannan tsartsoron da su roba roba.
Eh.
In ka kalla ga dukkan su ɗaya.
Yana da suna da Hausa.
Ba a yin wani fa wani tsawo.
Ada sa Hausa ni ina yawan mata wajen sunan shi.
Ko? Amma dai an gane, in ka kalle su wayannan abubuwan za ga dukkan su ɗaya. Ba a samu bayan da za a ce wani a yi wani ya fi wani tsawo. Za ka same su dukkan su ɗaya. Shi sa Imam ya siffanta su da cewa kamar abin goge haƙora ne. Waɗanda ake yin su tun a wancan zamanin da abin dabbobi, gashin dabbobi da waye wanda suke amfani shi tun kafin wannan zamani ya zo.
Ake
Suna da
Eh, suna da abin goge baki da suke sa su goge haƙoransu da shi.
amfani da shi.
Su za ka samu su nafsu shi. To mutane kinaya ce cewa daidai suke jauharinsu. Shi sa ya kawo jauhari. Ba ana zance yanzu falala ba ne ba. Za a yi samun wani zama falala, Wani a ce wannan ramamme ne, wannan mai kiba, duk wannan ana samu ashkal a shakali.
صحيح.
Amma a jauharinsu nafsu shi ba bambanci. Wala yara ayi ma'ana lil mawyizatil qaumiyya. Shi addini baya kallon kowace irin mumayyizar, kowane bambance-bambance alƙaumiyya na cewa wannan balarabe ne, wannan bayarabe ne, wannan bature ne, wannan bahaushe ne, wannan inyamuri ne. Ƙaumiyya, addini baya kallon wannan mumayyizat din. Ai muna da tamizi, muna da bambance bambance a ƙaumiyya, wayannan mutanen kaza ne, wayannan kabila kaza ne, ana da bambancin ƙaumiyya. Amma addini ba shi da wannan bambance bambancen. Wattafariq zahiriya, da bambance bambance na zahiri, a wannan dogo ne, wannan gajere, wannan mai kiba ne, wannan siriri, wannan fari ne, wannan baki ne, wannan fawarik din, bambance bambancin na zahiri, duk addini baya kallon su. Haza min janib, samatu shige ce wannan ta ɓangare guda kenan. Wa min janibin akar, ta ɗaya ɓangaren kuma, fa innal aqidata diniya, tabbas aqidar addini, tusanid usul ijtima'iyya, tana taimakawa wurin ginshiƙan zamantakewa, usul na ijtima'iyya. Li'annaha, domin me, tasbahu indal insan, tana waye gari, ana waye gari zamanto shi ɗan adam a wurin shi ya zama mai mutadayyin, mai addini. Takhaliful lazima, cewa ɗan adam yana da wasu takalif na lazim, na dole. Inda zaka ji cewa in dai kana ƙarshen addini ka zama mutadayyin, to akwai wasu takalif, akwai wasu abubuwa da aka kallafa maka na dole kuma. Wa yakuna al-insan, kuma zai kasance shi mutum din, bi nafsihi, da karan kanshi, maqudan ilal amali wal ijra, shine zai ja kansa zuwa ga yin aiki da kansa. Saboda na farko ya zo mutadayyin, tunda ya zama mutadayyin ma'abocin addini, to dole ya san wannan abun wajibi ne. To tunda abun wajibi ne, kaga kenan bai buƙatar sai wani ya zo ya kora shi, da kanshi zai kai kanshi wajen aikatawa.
بلى.
Shine wa yakuna al-insanu bi nafsihi maqudan ila al-amali wal ijra, da kanshi zai ja kanshi zuwa wurin yin aiki wal ijra. Ijra shine abin da mutum zai karɗaɗa wa kanshi, takadidu shi, abin da zaka yi cikin marahil, shi suke cewa ijra.
To kamar tsari kenan.
Tsari, nizami. Zan fara yin kaza, kana so kai wani aiki, to amma sai ka karɗaɗa, ka mishi me ake cewa da budget.
Tanzim.
Shine ijra fil amal, matakan da zaka bi wajen tabbato wannan aikin. An gane? Shi suke cewa ijra. To ai kowane aiki zaka yana da ijra'at din shi, daga aka samu ijra'at.
بلى.
Kafin ka zama ɗalibi akwai me ijra'at ɗin da zaka bi.
صحيح.
Sai ka yi kaza, ka yi kaza, ka cike kaza, ka cike kaza, sannan me a ce ka zama ɗalibi kaza. An gane?
واضح.
Ai ijra'ut takalif, shine ijra'ut takalif, wayannan takalif ɗin da suke takalifai ɗin da suke kan shi, zai ijra'in su, zai nazzama su. Wal qawanin, da ijra'in me dokoki al ijtima'iyya na zamantakewa, fi shatal huqul, a mabambantan majal, mabambantan wuri.
قوانين.
Duk inda na alisa saka zagaya mai ya nazzama wa kanshi meye wajibi a kanshi, taklifi, wani dokoki kuma suke kanshi na wajibi suka dace da wannan majalar a halin zamantakewa.
صحيح.
Naka ka'idojin makaranta daban, dokokin kasuwa daban, ga sunan na zaman gida, unguwa, haka ijtima'iyyat. Fa hazihi ba'dul majalat allati lid-dini fiha dawrun wa ta'thirun wahid.
واضح.
Samatu ce to waɗannan su ne wasu kaɗan daga cikin wurare waɗanda lalle addini yana da rawa, yana da tasiri bayyananne a cikinsu. Duk ina wanda muka ambata akwai rawa, akwai gudunmuwar da addini ke takawa a ciki. Afa yasihhu ba'da al-wuquf ala hadhihi at-ta'sirat al-mu'jaba? Malam ya ce yanzu to zai inganta, yana tambaya, bayan mun tsaya akan wannan, mun kalli wa'annan tasirorin mu'jaba na ban mamaki da addini yake takawa a waɗannan majalat ɗin, tare da haka an nahmilal bahs anhu, kuma mu yi sakaci mu watsar da yin bincike akan addinin. Addini yana da irin wannan gudunmawar da wannan tasirin a waɗannan mujalolin masu mahimmanci, masu ban mamaki, tare da haka kuma mu yi watsi da shi.
Mu sakaci ba mu bincike akan shi ba, wa naj'aluhu fi zawiyatin nisyan, mu sanya shi a wani waje kamar an manta da shi.
La. Abad.
Ba zai yiwu ba. Na'am, ma zakarna min daurin din, samatu shage ce abin da muka ambata na daga gudunmuwar addini wa tasiruhu da fil jawanibil hawiyatin min al-insan, da kuma tasirin shi a janibobi daban na rayuwa ta ɗan adam, innama huwa min shu'unid dinil haqiqi, wannan wani al'amari ne wanda ya jibinci addini, amma addinin wanne? Addini na haƙiƙa, na gaskiya.
Ƙwarai.
Allazi yu'ayyidu al-ilm wa yu'ayyidu al-akhlaq. Shi kuma addini na gaskiya zaka same shi ko shi yana karfafar ilimi kuma yana karfafar me? Tarbiyya, akhlaq. Duk addinin da kaga bai ba wa ilimi muhimmanci ba, bai ba wa akhlaq, kyawawan ɗabi'u, muhimmanci ba, to ba addini ba ne na gaskiya. Addini na gaskiya wannan yake addinin haƙiƙi shine allazi yu'ayyidu al-ilm wa yu'akkidul akhlaq, shine wanda yake karfafar ilimi kuma yake karfafar akhlaq, wala yukhalifuhuma, baya saba musu. Duk abin da kaga ya saba wa ilimi ko ya saba wa akhlaq kuma a ce maka addini ne, la, ba addini ba ne na hakika. Wa ammal adiyan ghairul ilahiyya, sauran addinai waɗanda ba na Ubangiji ba, au almansubatu ila alwahyi, ko waɗanda an jingina su cewa su ma ana yi musu wahayi, suna samun wahayi waɗannan addinai ɗin, sai dai bi kizbin wazur, ta hanyar ƙage da ƙarya, fa karijatin an mawdu'i bahsna, waɗannan sun fita daga cikin mahal abin da muke tattaunawa, ba sa cikin mawdu'in da muke tattaunawa.
Ba ma zai magana kansu ba.
Eh, to ai ba mu da magana akan su. Muna zancen addini na haƙiƙa, na gaskiya, wanda yake karfafan ilimi da tarbiyya. Amma duk addinin ba na Allah ba, za ka same shi ba ƙarfafa wa'annan abubuwan, kuma ya saba da su. Ko da ku an ce ai su ma suna da annabi ko suna samun wahayi, amma ƙarya ake musu, wahayin na ƙarya ne, kila shaidanu ne suke musu wahayi. Inna shaidanu suna wahayi zuwa ga me? Zuwa ga auliya. Wannan shine me? Shine cikin menene yake cewa muqaddima ta farko.
Sahih.
Muqaddama ta biyu, mu kwana nan ko mu ci gaba?
Allah kai, mu ci gaba. Kasar lokaci.
Addin wal fitra, shine addini da kuma fitra. Ita ce muqaddima ta biyu. Yanzu mun gama muqaddima farko. Yanzu kuma magana kan me? Muqaddima ta biyu. Yace inna ulama an-nafs, lalle malaman ilmin nafs wanda suke kula da tarbiyyar nafs, ya taqiduna, suna da imani da itikadi bi anna lin nafsil insaniya abadan arba'a, cewa nafs ɗin ɗan adam tana da ab'ad guda huɗu, tana da wasu rukunai guda huɗu. Wato ran nafs ɗin mutum suka ce ta gina akan waɗansu rukuna guda huɗu. Yakunu kullu bu'din minha mabda'an li atharin kasa. Kowane rukuni daga cikin wayannan ab'ad arba'a ɗin kuma yana da me? Mabda'i, yana da mafari li atharin kasa, wanda su ne suka haifar da shi keɓantattu. Mabda'i ne li atharin kasa, shi su ne mafarin samar da wasu asar keɓantattu. Wato ta dalilin wannan rukunin wasu abubuwa sun faru, sun haifar da wannan rukunin ya haifar da wasu asar. Waɗannan ab'ad ɗin guda huɗu, na farko shine mai ruhun, ruhi. Nafs tana da wani ruhi, wannan ruhin al-istidla'u wastikshafil haqa'iq, ruhin neman iddila'i da neman gano binciko mai gaskiya. Duk ran ɗan adam ta gina akan me? Ya za a yi ta gano gaskiya, ya za a yi ta binciko abin da yake shine hakika. Shine ruhul istila wastikshafil haqa'iq. Ma'ana nafsin ɗan adam tana da ruhi na neman iddila'i da istikshafin gaskiya, bincikowa da gano Haqa'iq, abin da suke so ne gaskiya. Wa hadha al-bu'd, wannan rukuni din, min ruhil insaniya, na daga ruhin ɗan adam, ba'isun fitri, wani abu ne wanda ya ba'is ya samu ne fitriyin da fitira. Wato fitira haka Allah ya halicci dukkan zuciyar ɗan adam, dukkan nafs, dukkan ran ɗan adam, haka Allah ya halicci da wannan. Wato abu ne fitri, ba iktisabin shi ake ba, amma fitri ne lisa'ayil insani fi sabili ma'rifatil kaun, saboda sa'ayi, yunkuri da ƙoƙarin da shi ɗan adam ya yi a wurin neman sanin kauni, wannan duniya ɗin, wastikshafil haƙa'iq, da neman gano haƙiƙoƙi a wanda suke gaskiya. Wato Allah ya yi mishi wannan fiɗirar don ya yi sa'ayi, ya yi ƙoƙari, ya sami ilimi, ya gano wannan kauni ɗin da sauran abubuwa ya suke a haƙiƙaninsu. Wannan shine bu'udi na farko. Na biyu shine hubbul khair wan nuzu'u ila albirri wal ma'ruf, san alkhairi da kuma fusguwa zuwa ga aikata bir wal ma'ruf, abin da yake bir abu ne mai kyau, abin yabawa, wal ma'ruf abu kyakkyawa. Duk rai tana da wannan fiɗirar cewa tana son me? Tana son alkhairi. Ba wata zuciya da take da fitirar da shine ita tana son mummunan abu, tana son alkhairi. Wato alkhairi da ma'ana tana son wa kanta alkhairi. Akwai wata rai take son mutum kurin ya tsaya ce zuciya tana shi ina ma irsa ido ɗaya. Akwai wannan nafsin cikin wannan tunanin? Babu. Kullum zuciya fitirar shi ta yi tunanin alkhairi a karan kanta da aikata abin da yake shine bir wal ma'ruf. Wa li ajli zalika samatu shi, saboda haka nan yajidul insana fi nafsihi, mutum zai samu a cikin ransa mailan ila alkhairi was sala, yana karkata zuwa ga alkhairi da abin da yake shine gyara daidai, wa in zijaran, kuma yana gujewa, yana barin an shar wal fasad, daga duk abin da yake sharri ne kuma barna. Dan adam a ran shi zai ci cewa ya karkata zuwa ga abin da yake alkhairi ne kuma gyara ne, kuma yana gujewa abin da yake sharri ne kuma barna. Wa hazal ihsasul fitri, wannan hissi din, tunda fitri ne zaman to hissi, wato ba abu ne maddi da ake malmusi da ake taba ba, ana his ɗinsa ne. Wannan ihsasi din na fitira mabda'ul lil qiyam wal akhlaq al insani, shine mafari na qiyam, kyawawan siffofi, wal akhlaq al insani, da kuma ɗabi'un nan adam. Wannan ihsasin fitri shine farkon mabda'i, daga nan ne ake fara samun mai ƙiyam da dukkanin akhlaqal insaniya, ko a samu kyawawan siffofi ko sauran ɗabi'u na ɗan adam a ciki. Na uku, bu'udu thalis kenan, alaƙatul insan bil jamal, shine alaƙar ɗan adam da kyau, fi majalati ɗabi'a wa sana'a, a wuraren da yake na ɗabi'a ne da kuma wuraren sana'anta wani abu, ƙera wani abu. Wato ɗan adam Allah ya halicci ran shi a ɗabi'a ta tana son abu mai kyau. Wannan kyan kuma a ɗabi'a ne, wato in zai mu'amala da mutane sa abu mai kyau. Haka nan ƙerarren abu ne shi ma masnu'i, shi ma yana son me?
Mai kyau.
Yana son mai kyau. Fal masnu'ati daqiqa wal jamila, da aka samata ce abubuwan da aka sana'anta su daƙiƙa da kyau, wal jamila, wato daƙiƙa aka yi su da dukka, aka kula aka kiyaye komai, kuma aka yi su da kyakkyawar sura. Wal lawhatul fanniya, da lawhatul fanniya, lawhatul fanniya shine zane-zane da ake na fanni, a zana gari da sura ko a zana wasu abubuwa. Wannan fanniya din, lawhatul fanniya din, zane-zanen wanda ke fanni ne. Wa tamathilin ra'i'a, da kuma tamasil sassaƙe-sassaƙe da ake a sassaƙa wani abu, wanda suke ra'i'a su ma masu ƙawa sosai. Yace tastamiddu rawatuha wa jamalaha min hadha al-bu'd, tana samun wannan rau'a din, ƙawata ta ne da kyawun nata ne daga mi?
Daga wannan bu'din, daga wannan rukunin. Saboda ɗan adam yana da alaƙa daga cikin rukunan da suke ransa, shine ransa tana da alaƙa mai kyau da abin da yake fihi jamal, a cikin shi akwai kyau, sawa'un sana'anta shi aka yi ko ɗabi'a ce. To daga wannan bu'udin ne ya zamanto duk abin da za a sana'anta mutum yana son gwargwadon da aka zurfafa aka ƙawata shi, gwargwadon da aka kyautata surar shi, zai je yana mai kyautata san da zai mishi da karɓar da zai masa. Bu'ud na huɗu shine ash-shu'ur dini allazi yad'u al-insan ila al-i'tiqad, shine shu'uri na addini da mutum zai je yana shu'uri, yana a ransa, allazi yad'u al-insan, wanda kuma wannan shu'urin shi yake kai, yake kiran, yake jan mutum ila al-i'tiqad, wajen yayi imani bi anna wara'a hadha al-alam, cewa bayan wannan duniyar alaman akhar, akwai wata duniyar kuma daban. Cewa ba wannan duniyar kawai da yake ciki ita ce kawai duniya ba, akwai wata duniyar bayan ta. Wannan shu'urin na addini, yastamiddu hadha al-alam wujudahu minhu, kuma wannan duniyar da yake ciki tana samuwarta daga waccan duniyar ce, wato waccan duniyar ce ta haifar da me ci gaban, ta haifar da ci gaban waccan duniya din. Wa annal insan, cewa lalle shi dan adam, bi kulli khususiyati, da dukkan khususiyya din shi, muta'alliq bi dhalika al-alam wa yastamiddu minhu, yana da alaka da waccan duniyar, wacce kuma wannan waccan duniya din zai ci gaba zuwa gare ta. Daga duniyarsa yastamid, zai imtidadi, zai ci gaba zuwa ga me, daga duniyarsa zuwa waccan duniya din.
Waccan wadda ya yi itiƙadi da ita saboda shu'urin dini.
Wacce ya itiƙai da saboda shi'urin dini ɗaya. Shi yasa mutum bai da shi'urin addini sai ya karyata rayuwar me, rayuwar lahira.
Akhira.
To kurin wannan ba wata duniya kurin sai wannan, kurin an ka zo ka gama abin da kake, ka mutu shikenan. Ba sa imani da me, yawmul akhir. Wa hadha al-bu'd ar-rabi, samati shege ce wannan rukunin na huɗu, allazi iktashafahu ulama'un nafs, wanda malaman ilmin nafs suka gano shi fil asr al-akhir, a zamanin nan na ƙarshe, wa ayyaduhu, kuma suka ƙarfafe shi bil iktibaratil mutanawwi'a, ta hanyar yin gwaje-gwaje, iktibar, suka yi gwaje-gwaje akan haka, mutanawwi'atun mabambanta. To wannan bu'udi din na huɗu, wanda sai a wannan ƙarshen zamani malaman ilimin nafs suka iya ganowa, samati ce mimma rakkaza alaihi zikrul Hakim, ina daga cikin rukunan da Alkur'ani ya yi magana a kansu sosai, ya yi tarkizi, ya tsaya ya yi magana sosai a kansu. Rakkaza alaihi zikrul Hakim, Alkur'ani qabla qurun, kafin karnoni.
Wanda suka wuce.
Eh, wato tun da aka ce Alkur'ani shi saman shekara 1000.
Tun lokacin ba.
Eh, tun lokacin Alkur'ani, tun lokacin sauka Alkur'ani, Alkur'ani shi ya yi maganar wannan rukunin, wanda sai a ƙarshen zamani yau su malaman ilimin suka gano haka.
Aka gano shi. Muna
Cikin mu'ujizan Alkur'ani kenan. Abubuwa da yawa wanda yau duniya take tunkawon an gano, ana alfahari, ana murna, in ka bincika ka bincike sai ga tuntuni Alkur'ani mai ya riga ya bayanin su.
ya ambace su. Ƙwarai kuwa.
Gano wace dai mutane sai su hankalin su ya kai. Yace to wannan bu'udin rabi din wanda sai a ƙarshen asar ɗin nan aka same shi, ya ce mai marar kaza alaihi zikrul Hakim qabla qurun wa ashara ilayhi fi ayati mubarakat, kuma alqur'anin ya yi ishara zuwa gare shi a ayoyinsa masu albarka. Min ha qauluhu ta'ala, daga ciki akwai faɗin Allah Ubangiji, fa aqim wajhaka lid-din hanifa, ka tsaye da fuskarka, wato kanka, lid-dini hanifa, akan addini hanifan, tabbatacce tsayayye, ba wanda ke karkatacce ba. Fitratallahi, fitran Allah, allati fataran nasu alaiha, wacce ya kagi mutane akanta. Fitratallahi nan wasu sun ce hukuncin Allah, wasu sun ce sunnar Allah, ko mai ɗauka zai dace. Fitratallahi allati fataran nasu alaiha, ko wata halittar da Allah ya kagi mutane akanta, wanda ta ce wannan bu'udin rabi din. Fal ayatu tanassu ala anna ad-din, wannan ayat tana bayyana mana cewa lalle addini bi ma'ana al-i'tiqad bi khaliqil alam wal insan, Addini da ma'anan cewa shine imani da khaliqu na alam, mahaliccin wannan duniya din, wal insan, mahaliccin mutum, wa bi anna masirahu al insan biyadi, kuma cewa dukkan gudanarwar ɗan adam, masir ɗin shi gabaki ɗaya tana hannun shi Ubangiji ɗin, wannan khaliqu ɗin. Ita to irin wannan addinin da wannan ma'anar, shay'un shine wani abu, khalaqal insana alayhi, wanda akan shi Allah ya halicci mutum, wa fatara bihi, kuma akan shi ya kage shi, shi ya kage shi. Wato Allah ya kage, ya halicci mutum akan wannan addinin. Addinin me? Addini da ma'anar imani da khaliq, mahaliccin duniya, mahaliccin mutum, wanda gudanar mutum gabaki ɗaya take hannunsa. Wadai?
Wadda.
Kama khalaqa, kama yadda ya halatta, wa fatara, kuma ya ƙagi, ala kathiran minal muyul wal gara'is, da yawa daga cikin muyul, abubuwan da zuciya take karkata zuwa gare su, wa gara'is, da ɗabi'unsa na garizarsa, ɗabi'o'in shi da yawa Ubangiji ya halicce su. An gane?
Na'am.
Na uku shine al-ma'rifatul mu'tabara. Muqaddima ta uku kenan. Yace innal khutwatal ula li fahmi ad-din, ya ce mataki na farko na fahimtar addini, hiya al-wuquf ala al-ma'rifatil mu'tabara fiha, shine mutum ya tsaya akan ma'arifa wacce take mu'tabara,
Na'am.
sahihiya. Ba kowace ma'arifa ce zaka ɗauka zaka tsaya akan ta ba ka fahimci addini, sai sahihiya, sai ta zama mu'tabara.
Ba komai ba ne za ka yi kowane ilimi ka ce.
Eh. Ba kowane ilimi ne ba zai sa ka fahimci me, ka fahimci addini ba. Faddinul waqi'i, addini na gaskiya, la yutabar kullu ma'arifatin haqqan, baya kallon, baya itibarin cewa kowace ma'arifa ko duk wani abu da aka sani haqqan, cewa gaskiya ne wannan ilimi din, qabilan lil istinad, kuma za a iya dogaro da shi. Addini na gaskiya waqi'i baya kallon haka. Bal yashtardu, sai dai addini na gaskiya ya sharɗanta an takuna ma'arifa, ta kasance wannan ma'arifa ɗin, ilimi ɗin, qat'iyya, yaƙini ne, hasilatun min adawatil ma'arifa, wanda kuma ya samu ne ta hanyar wasu sinadarai da ake samun ma'arifa, almunasibatu lizalika, wanda suka dace da shi, suka dace da haka. Ya qulu subhanahu, Ubangiji madaukin sarki na faɗa, wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun, kada ka tsaya akan abin da baka da ilimi akan shi. Nan da yawa ahli suna fassara ilimi da abin da baka sani ba. Ilimi da ma'anar yaqini nan take nufi. Abin da baka da yaqini akan shi, kada ka tsaya akan shi.
Bale.
Inna sama, Allah ya ce lallai ji, wal basara, da gani, wal fu'ada, da zuciya, tunani kenan, kullun ula'ika kana anhu mas'ula, dukkanin su ababen tambaya ne. Sai Allah ya tambaye ka akan su, abin da ka ji, abin da ka gani, ba kurin su ba, fu'ada, abin da zuciyarka ta tunano, ta hararo, shi ma sai Allah ya tambaye ka. Yace tara annal ayata, zaka samu, inji Samatu Sheikh, cewa ita wannan ayar tarfu, tana kore kulla ma'arifat, duk wata ma'arifa, duk wani ilimi, duk wani sani, kharajat an itaril ilmul qat'i, wanda ya fita daga zagayen ilimi na yaqini. Duk abin da ba a da yaqini akan shi, to wannan ayar ta kore shi, domin cewa ce wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun, duk abin da baka da yaqini akan shi, kar ka tsayo akan shi, kar ka dogara akan shi. Wali ajli zalika, saboda wannan ne kuma yadhummu iktifa'u sunanul aba wal ajda, ake zargin addinin Ubangiji yake zargin me? Iktifa'u, makalewa ko takalidi, dogaro da sunan aba wal ajdad, sunnoni na iyaye da kakanni, mutum ya makale musu, ya ce haka ya ga babansa ko haka ya ga kakansa yana yi. Addini ya zargi wannan. Iktifa'an bila dalilin mu'tabar, kuma takalidi, dogaro, makalewa ba tare da wani dalili mu'tabari ba. Wa bila ilmin, Bisihati, kuma babu yaƙini akan ingancinsa wani abin da ka makale mishi din, wa itiqani, ko ka dogara da shi. Ya qulu subhanahu, Ubangiji yana faɗa mana, wa kadhalika, haka nan, ma arsalna min qablika min qaryatin, ba aiki taɓa aika da kowace alƙarya ba kafin kai ya Rasulullah, min nazirin, mun aiki musu da mai gargaɗi. Ba wata alƙarya kafin kai da muka aika mata da mai gargaɗi, illa ƙala, face ya ce, me yake faɗawa? Mutrafuha, yana faɗawa shugabanninsu, mutrafuha. Mutrafuha su ne shugaban mutanen da Allah ya musu ni'ima, su ake cewa mutrafuha. In Allah ya maka ni'ima ka zama mutraf, insanin mutraf, wannan mutum mai yalwan ni'ima ne. To mutrafuwa, shugabannin da Allah ya musu ni'ima, ya yalwata musu komai, an ba su. Me wannan nazir din me yake ce musu? Illa qala mutrafuwa, su wa'annan mutrafuwa din wa'anda Allah ya musu ni'ima kuma su ne shugabanni, sai su ce inna wajadna aba'ana. In mai gargaɗin ya zo musu sai su ce mu fa haka muka samu iyayenmu ala ummatin, akan wannan al'ummar, wannan yanayi din, wa inna ala athari, kuma mu akan athar din su, abin da suka bari, muqtadun, za mu ci gaba da rikewa. In mai gargaɗi ya zo musu sai su ce mu fa haka muka samu iyaye da kakanni akan wannan, so haka kuma shi za mu ci gaba da yi, ba za mu canza ba. Wa qala subhanahu raddan li maqalatihim hazi, Ubangiji a wajen yi musu raddi akan wannan magana tasu sai ya ce mi awalau kana aba'uhum la yaqiluna shay'an wa la yahtadun, ko da iyayen nasu ba su san komai ba kuma ba shirayyu ba ne ba.
Na'am.
La yaqiluna shay'an, ba su iya hankalta sun san fahimci komai ba, ba su iya hankaltuwa akan komai ba, wala yahtadun, kuma su zamanto shiryayyu ba.
Wallahi.
Wato ko da akan bata suke, ko da akan jahilci suke, za su bi su.
Su ba za su bincika su gani ba.
Eh, ba za ka bincika gani abin nan da ka samu iya daga cikin shin mai kyau ne ko mara kyau, daidai ne ko ba daidai ba ne, wanda shine wazifar hankalinka.
Ba za su duba su gani ba.
Rubama yuqal, ila kuma ana cewa idza kana al-iktifa'u, wato nan takadirin ishkal ne, za a iya samun wani ya ce a idza kana al-iktifa'u al-aba wal ajdad wa taqliduhum, idan ruku da iyaye ko kakanni ko takalidi da su amran mazmuman, abu ne wanda yake da ake zargi, abin zargi, falimaza jawwaza al-islam taqlidul fuqaha fi furu'uddin?
Kuma za a iya samun waɗanda su haka.
Amma samu. Amma
To ya ake addinin ku ya jawwaza, ya halatta a yi takalidi da faqihai a furu'uddin?
Ya daga kafe ne nan.
Eh, ya ce rubba ma yuqal, kila wani mai iskal ya faɗa haka. Wal jawab, to ga jawabin shi, ga amsa: anna taqlid al faqih fi ahkam ad-diniya, lalle taqlidi da faqihi al jami'u lishara'id a cikin hukunce-hukuncen addini, laysa min qismi taqlid al mazmum, ba shi daga cikin kashe-kashen taqlidin da aka zarga.
ƙwarai.
Kenan daga nan mafhumin maganarsa shine taqlidi ya kasu kashi nawa? Biyu.
Biyu.
Akwai taqlidi mamdu, akwai taqlidi mazmum.
Mazmum.
To shi wanda baya cikin taqlidi mazmum.
Ƙwarai.
Saboda me mai dalilin ka? Li'anna ruju al-jahil ila al-alim, domin komawar jahili zuwa ga masani, waqtifa'ihi asaru da waqtifa'il jahil asaruhu asar al-alim, da kuma ruƙon jahili a asar ɗin malami masani, ya ce ruju'un ilaihi ma'addalil, komawa ce tare da dalili.
Bale.
Ba hakurin da ka ba ne ba, ku komawar ku zuwa ga iyayenku, kakanninku, babu dalili akan haka. Amma jahili na komawa zuwa wajen malami ne saboda me? Saboda dalili. Wa alaihi silatul uqala, sannan kuma akan wannan masu hankali suke, akan wannan tafarkin suke masu hankali fi jami'il majalat, a dukkanin bangarori. Fal jahilu, lallai jahili wanda bai sani ba, bi sun'atin, yanda ake kera abu, wanda bai san yanda ake kera abu ba, ya me yake? Yarji'u ila alimiha, yana koma zuwa ga wanda ya san yanda ake kera. Wanda bai san yanda ake kera mota ba, in yana so ya san ina zai je? Wurin Wanda ya iya kera. Wanda bai iya gyaran mota ba, mota shi ta lalace, ina zai koma?
Wanda ya iya gyara.
Sai ya tafi asibiti?
Wajen bakanike.
Me yasa ba zai tafi asibiti ba?
Saboda ya saba.
Saboda ya san wancan shi likita ba gyaran mota ya sani ba.
Saba.
Lafiya.
Wa jahilu tib yarju ila khabirihi, wanda ya jahilci magani ɗibbu yana kuma zuwa ga khabirihi, khabiru ɗib, masanin wannan ɗibbu ɗin, wannan magani ɗin.
Bale.
Ba za ta yi baka da lafiya kuma ka tafi garejin masu babura, wallahi kaina ne ke, me ka aka ce kaina ne ke ci, ku taimaka min da magani. Duk masu hankali a bangarori daban-daban haka suke.
Sosai.
Harkar wanda bai san ya jahilci harkar noma, wurin manomi zai tafi. Wanda ya jahilci harkar lafiya, wurin likita zai tafi. Wanda ya jahilci harkar kere-kere, wurin injiniya zai tafi. Dukkanin majalat haka hankali ya hukunta, haka kuma sirar ukala take. Da haka wanda ya jahilci yadda za a yi alwala, wajen wa zai koma? Wajen faƙihi. Kenan akwai dalili su koma wasu. Amma ku da kuma wajen iyaye da kakanninku wurin bauta gumaka, me dalilin? Ku taqlidin ku bila dalilin ne, su akwai dalili. Hadha mudafin ila anna usul al-aqaid. Samati ya ce wannan kuma ƙari ne akan cewa su usul al-aqaid mimma yatamakkanu kulli insani, suna daga cikin abubuwan da kowane ɗan adam yana da dama bi aqlihi, da hankalinsa, wa fitratihi, da fitrarsa, an ya ta'arrafa alaiha, ya iya ganewa. Kisa ba aka ce ba a taqlidi a cikin me aqaid. Wannan abun da muke faɗa kai mai ishkal, abubuwa ne na aƙida, asalin ma ba sa buƙatar takalidi. Kai kuma ishkalin ka ma ka ce ai takalidi a furu'u me, a furu'ud din. Mu kuma muna maganar me? Muna maganar usulul dini ne, usulai na aƙida. Ko dan adam gwargwadon duk inda Allah ya ji dan adam ya bashi hankali da fitar da zai iya gano wayannan usulai din. Shi zaka ci ba a takalidi akan su. Wa ya ataqidu biha, ya imani da su, falaysa litaqlidi fiha majal, naka babu damar yin taqlidi akan su, illa fi ma yarju ila al-abhas ad-daqiqa wal gamida, sai dai idan an koma wajen yin bincike mai zurfi kuma ɓoyayye, gamida, a nan ne ake komawa mai fa yajuzu fiha, a nan ne ya halatta a cikin usulul dini al-istinadu. Na magaci bai ce taqlidi ba, ba a ce kai taqlidi ba, a su ainihin aka kai ka dogara bi ara'il ulama, da ra'ayoyin malamai albarizina fil kalam, wayanda suke shakundum ne, fitattu ne a ilimin kalam, ilimin tauhidi, ilimin shi'a. To a yanzu littafin da muke karanta ma taklidi kuke, wannan ne ya faɗa, mu ce eh, ana istinadi ne zuwa ga abin sa, zuwa ga maganarsa a matsayin shi na baris, ba ana takalidi ba ne da maganarsa. Da haka da zan ga maganar shi zan iya saba mata.
In ne wani ƙoƙarin na gano ni ma.
In hankali na ya gano aka san abin da yake yanzu, wajibi na shine amfani da mai yaƙini na, ba yaƙinin sa ba. Na huɗu, mu ƙara sako.
A gama sai.
Na huɗu ya ce, muƙaddima ta huɗu kenan, wujubul bahas an wujudillah ta'ala, wajabcin yin bincike dangane da samuwar Allah. Innal aqla, lalle hankali, yad'ul insan, yana kiran ɗan adam, mutum, kowane mutum ya ce a al'aqilu, mai hankali, wa yahfizuhu ila tafakkur, yana fusgashi, yana jan shi zuwa ga tunani, wal bahth an wujudillahi ta'ala, da yin bincike dangane da samuwar Ubangiji madaukakin sarki. Wa zalika, domin li'anna hunaka majmu'atun kabiratun min rijalat, akwai waɗansu tarin mazaje, rijalat masu girma, waɗanda suke rijalatul islah wal akhlaqud dini, masu mazaje ne da suke kawo gyara da kuma tarbiyya ta addini. Fadu anfusahum fi tariqi islahil mujtama, sun fansar da rayukansu a hanyar wannan gyara din, fi tariqi islahil mujtama, a wurin gyaran mutane. Sun ba da me? Sun fassar da kawukansu, rayukansu. Wa tahzibu, a wurin tsaftace wannan mujtami'a din, tahzibul mujtami'a. Wa tawalau ala madal qurun wal asar, kuma sun ta zuwa bitawali, wannan bayan wannan, wannan bayan wannan, wahid tilwal akhar. Wa tawalau ala madal qurun wal asar, Tsawon karnunnuka da zamannuka haka suka yi ta zuwa wayannan mazajen wanda suke kawo gyara, suke son tsabtace da tarbiyyantar da mujtama.
Bale.
Wa da'au al-mujtami'at al-bashariyya, kuma wayannan mutanen ne mazajen sun yi kira zuwa ga ɗan adam. Me suka kira shi? Ilal i'tiqadi billah subhanahu, zuwa ga imani da Allah mai tsarki subhanahu, wa sifatihi kamaliya, da kuma siffofin shi kammalallu na kamala.
Mm.
Wadda kuma suka kira anna lahu takalif, cewa shi fa ɗan adam lalle akwai nauye-nauye da suke wuyan shi. Anna lahu, cewa shi wannan ubangijin takalifun ala ibadi, yana da takalif akan bayinsa.
Na'am. Bale.
Wa waza'ifun wada'aha alayhim, da wasu ayyuka wanda ya dora musu. Wa annal hayata, cewa lallai ita rayuwa la tanqatu bil maut, ba wai ma'anar shine tana yankewa ba ne da mutuwa, ma'ana in ka mutu shikenan rayuwa ta kare. A'a, akwai wata rayuwar bayan me mutuwa. Wa inna ma kadai dai ita rayuwa yanqulul, wato mutuwa, yanqulul insan min darin ila darin, ciratuwa ne kurin yake daga wani gida zuwa wani gida.
Na'am.
Shine mutuwa, ka bar gidan duniya ka tafi gidan lahira, min darin duniya ila daril akhirah. Amma ba yana nufin cewa rayuwa ta ƙare ba ne daga mutuwa. Wa anna man qama bi takalifi, kuma suke sanar suka yi kira akan cewa duk wanda ya tsayo akan nauye-nauyen da suke wuyan shi da Allah ya dora mishi, falahul jaza al-awfa, jazaa'ul awfa, to yana da lada mai gwabi mai yawan gaske. Wa man khalafa, wanda kuma ya saba takalif din fa, wastakbara, yayi girman kai, falahu nikayatul kubra, to yana kuma da azaba mai girman gaske. Haza ma sami'atul azan, wannan shine abin da kunnuwa suka ji. Kunnuwan suwa? Azanu ahlud duniya, kunnuwan mutanen duniya sun ji wa'annan sakonnin. Daga wajen wa suka ji? Min rijalatul wahyi wal islam, daga mazaje da suke zuwa da wahayi kuma suke zuwa da gyara. Walam yakun haula'i muttahimina bil kizbi wal iktilaq, kuma wa'annan mazajen ba wanda ya su kasance an taɓa tuhumar su da ƙarya ko ƙage ba. Ba a taɓa tuhumar su ba.
Ikhtilaf.
Eh, ƙage, ƙirƙiran abu, a ce su ƙirƙira suka yi. Bal kanat ala'imu sidiq, sun kasance su alamomi ne ma na gaskiya, da an gansu an ga gaskiya. La'ihatun min kilali hayatin, wannan ala'im ɗin ta gaskiya ta zamanto la'iha, alama ce, min kilali hayatin, a dukkanin rayuwarsu. Wani stamfi ne, wani tambari ne da ake gane su da shi a cikin rayuwarsu. Wa af'alihum, da ayyukansu, wa azkarihim, da maganganunsu, abin da suke furtawa, suke ambatawa. Azkar da ma'anan abin da suke ambato, suke furtawa.
Ambato.
Da shi aka san shine in za su yi aiki, za su aiki gaskiya suke aikata, babu ƙarya a ciki. In za su furta abu, za a samu me? Za a samu gaskiya suke ambata. Inda zalika samawati ce to aka dan haka yadfa'ul aqal, hankali yana kora mutum, yana tunkuɗa shi. Yadfa'ul aqal al insan al mufakkir, hankalin mutum mai tunani yana hankaɗa shi zuwa ga me? Ila albahs an sihhati maqalatihim, wajen yin bincike akan ingancin maganan nan tasu. Saboda me? Dafa liddar, domin kore cutuwa, almuhtamal, wacce ake zatanta, ake tsammaninta, awul maznun, ko wadda ake zato, allazi yurisuhu amsal haula, wanda waɗannan mutanen suke haifarwa a daga maganganunsu. Za su ce maka akwai wuta in fa baka bi Allah ba, akwai wutar jahannama, akwai azabar kabari, akwai kaza. Kaga cutarwa ce suka yi ta faɗa, kuma su an musu stamping da ba sa ƙarya.
Kasa.
To ka kenan hankali zai ya kamata fa lalle bincike, dan kada ka faɗa me, kada ka faɗa waccan darar ɗin, wancan cutarwa da suka ambata.
Mutum mutum.
Inna hahuna wajhan akhar, samati ce nan kuma akwai wata fuskar daban liwujubil bas, bayan wayannan da ya kawo ce akwai wata fuskar daban kuma take wajabta yin bincike an wujudillahi ta'ala, akan samuwar Ubangiji.
Na'am.
Wa huwa, wannan wajen shine annal insani fi hayatihi, Cewa ɗan adam nan ya kawo wujubi dafa'i darar, yanzu kuma zai kawo ta wujubul shukrul mun'im.
Na'am.
Yace wa huwa annal insana fi hayati, shi ɗan adam a rayuwarsa gariqun fi ni'am, lulluɓe yake da mai dukkan ni'imomi, wato an lulluɓe shi, ya nitse, ya narke a cikin ni'imomi. Garik daga garaka, gariqun ya nitse a cikin ni'imomi. Wa haza mimma la yumkin li ahad inkaru, kuma ba wani wanda zai inkarin wannan cewa dan adam yana cikin ni'ima.
Ƙwarai.
Hatta waɗanda ba musulmi sun yarda me suna cikin ni'ima. Ni'imar lafiya, mutum lafiya shi ya san ni'ima ce wannan. Wa min janibin akar, to ta fuska kuma daban, annal aqla, shi hankali, yastaqillu bi luzumi shukril mun'im, ya tsayu shi shi kadai a wajen wajabcin godewa wanda ya ni'ima. Lalle hankali ya tsaye akan cewa duk wanda ya kyautata maka to ya kamata ka mai wajibi ne ka gode mishi. Na wannan bai da alaka da wani wata aya ko hadisi, hankali ya gane haka. In ka je ka samu ba ma guje da yake cikin daji wanda bai taɓa sanin me Allah ba, me annabi ba, ka je ka samu me, ka samu ɗan shi kai masa kyauta, ka kyautata mishi, zai gode maka ba zai gode maka ba? Zai gode maka. Ko yana noma ya gaji, ka je ka taya shi, ya zai maka?
Zai gode.
Zai gode maka. Ɗabi'a ce dan hankali, shukrul mun'im, duk wata ni'ima wanda ya ni'ima ana goge mishi. Wala ya tahaqqaqu shukr illa bi ma'rifa, to kuma wannan godiyar ba ta tabbatuwa sai da me? Sai da ma'arifa, sai da sani. Sai ka san wa za ka gode din, gwargwadon sanin ka da shi, shi za ka mishi godiyar ta me ta dace da shi. Wa ala hazain al-amrayn, to akan waɗannan lamarin guda biyu, wannan lamura kenan.
Yani wujub daf'u ad-darar وشكر المنعم.
Dafa darar wa shukrul mu'min. Ahsantu. Yajibu al-bahs anil mun'im, wajibi ne yin bincike akan mun'im, waye wannan mai ni'ima din, allazi gamara al-insan bin na'am, wanda dan adam ya shiga cikin wato ni'imarsa, wa afadaha alai, kuma Allah ya yi mishi faidarta, ya mishi ruwansa, ya rufe shi da ita. Fatta'arrufa alaihi, sanin shi wannan mun'im din, min kilalil bahas, ta hanyar yin bincike, ijabatan, amsa kira ne, lihitafil aqal, daga kiran hankali, wa da'awatihi, da kiran shi. Bambancin hitab da da'awa shine, hitab shine kira da daga murya, saiha, ka kwala a mutum kira, shi ake cewa hitafun. Da'awa normal kira, yanzu ina magana ko in ce an ce Jamil, wannan kira ne. Amma ce kana nesa, hitaf kenan.
Hitafi daga hatif.
Lokaci Yawwa, kira na nesa daga hatif muhtaf.
Sahih.
To kiran hankali ya kwala ma kira, kuma ya kira ka zuwa ga me? Ila shukrul mun'im, zuwa ga godewa mai wanda ya maka ni'ima. Kuma wannan godewa ta zamanto mai almutawaqqafu ala ma'rifati, ta tsaye ne akan sanin shi, akan sanin mun'im din. Ba ka iya godewa mun'im sai ka san me? Sai ka san mun'im. Kurin ka zo ka ga gidanka, ka ɗakin ka yayi kace kace, ka fita makaranta, kana da wasu gurin ka an share, an gyara, an fesa turare, za ka gode ko ba za ka gode ba?
Za ka gode.
To amma ba za ka gode ba.
Za ka nemi wanda ya
Ah, sai ka binciko waye ya tukuna sannan za ka iya godewa. Ba za ka tsaya kurin ka ce ka kai amma na gode wanda ya abin nan ba. La, wannan ba godiya bace ba. Sai ka binciko ka gano waye yi sannan ne me ka gode mishi da ta siga da ta cancanta da shi. Amma baka gano mun'im din ba, to kuma wa za ka gode wa?
Kamar da hadisin da ya fi shahara ga mutane suna cewa ka san ni kafin ka bauta mun.
Eh, in baka san ni ba ta yaya ka bauta min? Ta'rifuni qabla an ta'buduni fa in lam ta'rifuni fa kaifa ta'buduni. In baka san ya za ka bauta min? Dole sai ka san shi sannan za ka bauta mishi. Wannan su ne muƙaddimai guda huɗu da Samatu Sheikh ya kawo, wanda ya ce da wajibi ne duk ɗalibin da zai bincike akan samuwar Ubangiji ya fara sanin su. Sai mu tashi a fasali na biyu, barahinin nizam wa isbatu wujudi thanil alim. Sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin at-tahirin.
اللهم صل على محمد وآل محمد.